A ba za su gane ba, zan yi kamar ina wasa da wayana.
Duba kawai shine a sama. Yaro yana gani ka haka.
Na ruwan da shi.
No, ko na gani ba wanda za a yi. Yau ka hannu ba.
Me za ka yi?
Yayi.
Eh.
Awalu ne ko?
Sai baba! Sai baba! Sai baba! Sai baba!
Ga wani a barake.
Bidiyo nake yi. Bidiyo nake yi.
Zuka da yawa da Allah yake nunawa, wanda da masu mulki, wanda ya kamata a ce masu mulki ma sun fi kowa jin tsoron Allah. Ina fata an gane. Zai wuya ka shiga kowane ofis na gwamna ko na shugaban ƙasa ko na minista ba tare da kaga former minista wanda ya wuce ba. Ko kuwa idan gwamna ne, ofishin gwamna ne, akwai former gwamna, kuma ga hoton shi a rataye, ko dai biyu ko guda uku ko ɗaya misali. Haka nan president ne, zai wuya ka shiga ka fito ba ga hoton former president ba. Eh? Ko dai ya mutu ko kuma mulkin yawa ya kubuce masa. Haka nan minista ne, in ka shiga zaka samu akwai hoton former minista, ko dai shi ya mutu ko kuma yanzu ba da shi ake yi ba. Kun fahimta? Sannan idan kuka duba a duniyar gaba ɗaya ma, musamman ka ɗauki Afirka, kaga irin su Gaddafi ina suke, da irin su waye na Sudan ɗin nan, Albashir ko? Albashir, da irin su shugaba na Misra, mai sunan shi? Eh? Wane ne? Hosni Mubarak. Eh, Mursi ko? Wancan shine Sisi ko? Wannan Mursi. Ka ɗauke shi, ka ɗauki shugaban Iraki, wane ne? Saddam. Eh? Sai kuma ina? Wayannan ka ɗauke su, za ka ga imma a da za ka same su mutane ne 'yan gwagwarmaya, kuma baka yi saka nuna musu yatsa ba. Haka ne? To dukkansu yanzu imma ɗaya, wasu daga cikinsu sun tafi barzahu, wasu kuma sun tafi gidan ina? Yari. Wannan shine yake nuna maka sifar duniya. Duk abin da ka kama bai da tabbas. Dukkansu suna da mulki da a hannunsu, sannan kuma suna faɗa a ji, kuma za su zare maka ido, dole ka saurara musu. Amma wasunsu suna gidan yari, wasunsu kuma sun ba kukanci lahira. To wannan yake nuna maka cewa malam maganansa da yake cewa ya mutma'innan bilfani ma aksara zalaka, wanda ya natsu da abin da ke karewa, ba abin da ya kai ka tuntube dan kai kuskure, ka riki abin da ke karewa ita ce duniya. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne, ba ƙaramin me ba, ba ƙaramin darasi ba ne, ba ƙaramin darasi ba ne. To idan da hankali cikin masu tunani, yanzu idan ka duba Najeriya kan mutu, Najeriya kaɗai, yanzu ka duba wayanda suke rulin namu gaba ɗaya, za ka samu galibinsu daga wanda ya shekara 60 ne. Eh? Galibinsu daga wanda ya shekara 60 zuwa sama, sai kaɗan yau ƙasa kaɗan. Haka ne? To galibinsu wanda daɗin gishiri da magi ya riga ya gama kubucewa a bakinsu. Haka ne? Daga to dan mutumin da ya kai shekara 60, akwai wani abin da zai ci don gina jikinsa? Babu sauran gina jiki yanzu, sai dai gina lahiransa yana da hankali. To yana da natsuwa da wayo da sani ya kamata, to daidai wani lokacin da ya kamata a ce sun ji tsoron Allah, sun ma al'ummarsu abin da ya kamata daidai wannan lokacin ne. Amma sai ka ga mutum ya tsufa, ya tsufa, ya sake ninka tsufansa.
Amma har yanzu yana da budurwan zuciyar da bai yadda kowa ya samu alheri ban ba shi ba. Wannan sai Najeriya, Allah ya kyauta. Sai ya ce ya mu'uridan anin nushi ka annan nusha ma qila laka. Ya wanda ya bijire ma nasiha kamar nasihan nan bata ce maka ba, aina habibuka, ina abokinka masoyinka, allazi kana wa aina, allazi kana wa ainan takala, wa ainan takala, ina abokinka wanda kuke tare, wa ainan takala, kuma ina ya tafi. A dukkaninmu na akwai wanda zaka san da kana rayuwa da shi amma yanzu babu shi. Haka ne? Wannan mutumin ko dai matarka ko mahaifiyarka ko mahaifinka ko abokinka ko kaninka ko wanka, a dai cikin wannan da wuya ba a samu ɗaya cikin biyu ba cikin wayannan da na ambata. Idan matarka bata mutu ba to mahaifinka ya mutu, mahaifinka bai mutu ba mahaifiyarka ta mutu. Haka ne? Idan mahaifiyarka bata mutu mahaifinka bai mutu ba to abokinka ya mutu, idan abokinka bai mutu ba kaninka ya mutu, idan kaninka bai mutu ba wanka ya mutu. Zai wuya ka samu cikin mutane ka rasa wa'inda suka samu kansu cikin wannan halin. Sai mala ya ce ina suke a yau kuma ina suka tafi, baka hankalta ba. Amma wa azaka talafu fi jasadihi najmu su'udihi wa afala. Wannan tauraruwar da take haskawa ana cewa sai wani sai wani, an waye gari yanzu tauraron kuma ta dishe ba labarinsa. Babu abin da zaka aikata a duniya ya wanzu kamar aikin alheri. Duk abin da kake tunanin zaka yi wallahi za a manta da shi. Ko menene abin da zai iya wanzuwa shine wa aikin alherinka shine kadai. Duk abin da zaka je ka kai ka komo ka rayu ka fara tunanin idan na mutu me zan bari. Idan kai mai mulki ne tunanin idan na mutu me zan bari wanda al'umma ta za su riƙa tunawa da ni suna min addu'a. Idan kai sarki ne me za ka bari a cikin al'umma wacce suke idan ka mutu za su yi maka addu'a kanta. Idan kai malami ne me ka gina ma al'umma wanda in ka mutu za su yi maka addu'a. Ba a zuwa ta buya ba wani mai ilimi ne, wani dan sarauta ne, wani kaza ne, to me ya amfanar ma al'umma? Me sarauta ta tsina na ma al'umma? Me mulkin ya tsina na ma al'umma? Idan malami ne me ilimi ya tsina na ma al'umma? Shine abin tambaya. Domin shi ilimi suna ya tara, sarauta suna ya tara, koko mulki suna ya tara, kuɗi suna ya tara. Kowa za ce wane shine mai kuɗin Afirka, wane shine mai kuɗin kaza, ma duk ba za ta amfane ba. Me kama al'ummarka, me ka gina ma addininka, shine wa shine abin tambaya. Duk wannan abin alfaharin ka mutu an manta da shi. Allah ya ji kan Cancangi, Allah ya gafarta masa. Yanzu kaga Cancangi ya bakwanci lahira, amma har gobe ana tunawa da alherinsa. Labarin ya tafi kenan, labarin ya tafi kenan. To kar mutum ya zo ya tunanin cewa ko fadawa da yake da shi ko wasu mabiya ko supporters ko followers ko waye da yake da shi cewa za su dawo, ba su dawo ba. Duka suna bin ku ne saboda mulkin ku ko saboda sarautanka ko saboda kuɗinka. Amma muddan baka gina ma al'ummanka abin da za su tana da kai ba, aikin banza ne. Yanzu su Sardauna a ƙasar nan, wa yake mantawa da Sardauna a ƙasar nan? Duk wanda zai tuna mulki sai ya tuna Sardauna. Allah ya gafarta musu. Me yasa ake tuna Sardauna? Saboda ake alherin da suka bari, ake alherin da suka bari. Su kansu mafin likin suna jinjina masu Sardauna, suna jinjina masu Sardauna, amma su koyi da su ya gagara. Ko kuwa sai magana su ce ai malamai sun lalace kaza kaza, ba irin su Malam Abubakar Gumi ba ne, to ko kuma ba irin su Sardauna ne ba, ko su irin su Sardauna ne? Ba irin Sardauna ba ne. Idan malamai sun lalace to ai kuma kun lalace. Ba lalacin ku yasa malaman suka lalace ba, lalacin ne ya samu malaman suna. To duka wannan yana daga cikin musibar da muke ciki. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To wannan yana da kyau jama'a su fahimta. Ainal akasiratu wal jababiratu.